Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabil qabr, la ilaha illa ant. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Bakra, wanda ya fi shahara da wannan suna, amma asalin sunansa Nufai ibn al-Harith. Hadithin iya cikin Sunan na Imam Abu Dawud rahmatullahi alai a hadithi na 590. Manzon Allah ya ce yana faɗa kafa uku safiya, kafa uku da yammaci. Shine Allahumma afini fi badani, ya Allah ta'ala ka bani lafiya a jikina, ka sa dukkan jikina ya zama mai lafiya. Wannan addu'a ce ga mammiya, sai kuma ya ware wasu gaban jikin ya musu addu'a ta musamman. Shine Allahumma afini fi sam'i, ya Allah ka bani lafiya da dacewa a cikin jina, abinda kunnuwa na ke ji. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya da dacewa a gani na, ido na guda biyu. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Kaga ai da kunne da idon suna cikin me? Fi badani, jikin. Wannan shine zikirul khas ba'd al'am a wurin malaman balaga. An kira abu a dunkule kuma sai aka ware shi aka kira gabbai gabbai gabbai. Don haka Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarin ka, minal kufur, daga kafirci, wal faqr, da talauci, wa a'udhu bika min azabil qabr, ina neman tsarin ka daga azaban kabari. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai Allah. Fiyayyen halitta yakan karanta wannan kafa uku. Allah ya samu wanye lafiya. Addu'a ta gaba.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت.
وهو رب العرش العظيم.
وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا أنت، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Hadithin ya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah, hadithi na 3871, riwaya ne na sahabi Abu Darda radiyallahu an. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa, Allah ya wadatar mini, Allah ya isar mini, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, alaihi gare shi tawakkaltu na dogara, wa huwa zuwa gare shi yake, wa huwa shine rabbul arshil azim, mahalicin al'arshi mai girma. Idan ka faɗa kafa bakwai da safiya, kafa bakwai da yammaci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiqul masduq yace kafahu Allahu azza wa jalla ma ahammahu min amri dunya wal akhirah. Idan kai bakwai da safiya, bakwai da yammaci, dukkan wani abin da ya dame ka na duniya da lahira, alkawarin Allah ne zai magance maka shi. Dukkan wani abu, damuwa ta duniya ko lahira, Allah ya maka alkawarin zai magance maka shi. Asali hadisi din Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya fitar da illa cikin isnadinsa, ya sa shi a cikin Da'if Abi Dawud, amma ba kokonto hadisin ana kafa hujja da shi don Sheikh Shu'aibu Arnaut da Sheikh Abdulkadir Arnaut a cikin ta haƙiƙi na Zadul Ma'ad a mujalladi na biyu sun tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Ala ayi halin, hadisin yana da isnadin da ya kai a kafa hujja da shi, kuma ya kai a karanta, kuma nima ina karantawa insha Allah. Don haka ana rinjayar da ingancinsa akan rashin ingancinsa. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العفو والعافية.
اللهم إني أسألك العفو والعافية.
في الدنيا والآخرة.
في الدنيا والآخرة.
اللهم إني أسألك العفو والعافية.
اللهم إني أسألك العفو والعافية.
في ديني ودنياي.
في ديني ودنياي.
وأهلي ومالي.
وأهلي ومالي.
اللهم استر عوراتي.
اللهم استر عوراتي.
وآمن روعاتي.
وآمن روعاتي.
اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي.
اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي.
وعن يميني وعن شمالي.
وعن يميني وعن شمالي.
ومن فوقي.
ومن فوقي.
وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
أعوذ بك وعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam Abu Dawud, hadisi na 3871, kuma a magana mafi inganci hadisi ne ingantacce. Manzon Allah yakan ce: Allahumma, ya Allah. Har ga Allah, in ka bi ma'anar, na daga cikin mafi gamewar addu'a da za ka iya samu. Tana cikin addu'o'in da Allah ya samu tsananin ƙaunarsu, saboda in ka bi larabcin kuma ka duba yadda aka yi addu'ar, babu wani abun da kake nema a duniyan nan ko a lahira face an kare ka daga sharrin da zai hana ka saduwa zuwa gare shi. Ka ji addu'ar, ji ƙarfinta. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, al'afuwa, yafiya, inda ka kasa, inda ka gajiya, inda wajen bautan Allah baka yadda ya dace ba, ka roƙi Allah ya yafe maka, kana neman afuwa. Wal afiya, afiya kuma shine lafiya. Wato ina roƙon Allah ya mun afuwa ya kuma bani lafiya. Lafiya, abin da ake nufi al'afiya, ai kaga daga nan ne Bahaushe ya ce lafiya din, afiya ne sai a ce lafiya. Abin da yake da shine addifa ank kulla shar, tunkuɗa dukkan sharri daga gare ka, ko cuta ko rashin lafiya. Ya Allah, ina roƙonka yafiya da lafiya fi duniya wal akhirah, a duniyan nan da a lahira duk ina roƙonka. Kaga an roƙi duniya, an roƙi lahira a dunkule. Sannan Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, al'afuwa, yafiya, wal afiya, da lafiya, fi dini, a cikin addini na, wa duniyaya, da a cikin duniyata, wa ahali, a cikin iyalaina, wa mali, da a cikin dukiyata. Kaji, ka roƙi Allah afuwa da lafiya a cikin addininka da duniyarka da iyalanka da dukiyarka. Duk mutumin da Allah ya kare masa duniyarsa, ya kare masa lafiyarsa, ya kare masa duniyarsa, ya kare masa addininsa, ya kare masa iyalansa, ya kare masa dukiyarsa, me ya saura?